Zai zama kan nan wace hanya ɗan adam ɗin zai bi wajen ganin ya canza wannan abin. Idan mutum ya bi hanya mummuna, to sai abin da kake tunanin alheri ne sai ya koma shari, domin hanyar da ka bi ya sharrantar da alherin da kake tunanin ka samar ɗin. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana ɗabi'u na munafukai. To wannan ɗabi'a ta munafiki ba wa kawai za a ƙura masa ido ba ne. Ita shari'a ba ta ƙura mutum idanu akan abin da yake aikatawa, sai dai shari'a tana bin hanyoyin da ya dace ne domin na farko wannan mutumin a canza shi, na biyu a tabbatar ɗabi'arsa ba ta cutar da wani ba, na uku a tabbatar wannan ɗabi'ar tasa ba ta yaɗu ba. Kenan idan min babil aula ne, in ya zama cewa ɗan adam za a iya canza shi ya zama mutumin kirki, to sai a yi. Idan hakan ya gagara, to sai a yi ƙoƙari a kare al'umma ga barin sharrinsa. Idan wannan shi ma ana kallon an iya cin masa ko kuma yana nema ya gagara, kan nan duk yadda za a yi sai a yi iya ƙoƙarin da za a yi a tabbatar da cewa wannan halinsa na banza ɗin ya tsaya a karan kansa, kada ya koma ga wasu al'umma, domin ya zama kamar yaɗuwar sharri ne. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya ta 73 cikin Suratul Tauba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo mana da bayanai ne akan wace hanya ne za mu bi shi wannan munafiki mu canza shi. Duk da kuma laifi kala biyu ne. Akwai laifi wanda yake jaharan, ɗan adam zai iya kallon ta ya ce wannan laifi ne. Akwai kuma laifi wanda ba jaharan ba ne, wani abu ne da ni da kai mun san akwai shi, amma kuma abin bai fito fili ba. Ba ka iya zuwa ka fuskanci mutum ka ce ka aikata kaza, amma ɗabi'a ta ɗan adam ta san wannan abin na faruwa. Shi yasa wani lokacin ɗan adam zai wayi gari yana ƙiyayya da mutum, amma kuma ba ka da hujjojin da za ka tabbatar da cewa ƙinka yake yi. Amma kuma shari'a ba ta ce kuma ka dunƙule hannayenka ka ɗora su kan ƙirjinka ko ka mayar da su bayanka kana tunanin babu komai ba. Shari'a sai ta karantar da kai ka bi daki-daki na hanyoyin da ya dace wajen ganin ka warware matsalar kuma ka ba kanka kariya ɗin ba tare da ka samar da wata illa mai zaman kanta ba. To shi yasa a wannan bigiran Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauko mana zantuttuka ɗaya bayan ɗaya ta hanyar da za a bi shi munafiki ya zama cewa an ɗora shi akan hanyar da take shine mafi dacewa. Kenan munafiki shi ma ana yi masa gyara. Na farko, ayoyin Alƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da su, inda yake wa munafiki bayani filla-filla na masifar da ya tsinci kansa a ciki a duniya da kuma makomar da yake ƙoƙarin ya samarwa kansa. To kun ga wannan mataki ne na farko. Idan an wayi gari shi munafikin ya bautawa Allah ko kuma yana karatun Alƙur'ani. Kan nan kuma akwai wasu matakai shi kuma ga al'umma da suka tsinci kansu suna zaune da irin wayannan munafukan. To ba ma munafiki kaɗai ba, duk mutumin banza a duniya shari'a ba ta ce a ƙura masa idanu ba. Ana yin ƙoƙari ne domin a tabbatar da cewa an gyara shi, domin shi ma mutumin banzan taimaka masa ake yi. Idan aka bari ya yi ɓarna, to ya cutu, kuma al'umma da take tare da shi masu ma sun cutu. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ya mana bayani, yake cewa: "Unsur akhaka zaliman aw mazluma", ka taimaka ɗan uwanka a matsayin wanda ya zalunci ko kuma wanda aka zalunta. Kenan idan mutum ya zalunci, shi ma taimakonsa ake yi. Idan kuma aka zalunci ɗan adam, shi ma taimaka masa ake yi. Amma su sahabbai ba su fahimci abin ba, suka ce: "Ya Rasulullahi, hazar zalim, wannan azzalimi ne, ko kuma hazal mazlum, wannan an zalunce shi, mun sanya za mu taimaka masa?" Bi ma'ana, mutumin da aka zalunta, ɗan adam ya san hanyar da ake taimaka masa, baka buƙatar dogon bayani, shine ka hana a zalunce shi. Sai ce: "To wannan kuma azzalimi ne, shi kuma ya za mu taimaka masa?" Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ku kame hannunsa, ku hana shi wannan zaluncin, to kun taimaka masa." Kenan mutumin da aka tabbatar da cewa mutumin banza ne, ita kuma shari'a ba ta bari wannan ɗan adam ɗin a ƙyale shi ya aikata abin da zai zama barna gare shi, to sai a yi ƙoƙari a kame hannunsa. Sai ni kamar yadda na muku bayani, wajen kame hannunsa da kuma hana shi ɗin, shi ma labudda a yi amfani da hanyoyin da suka dace.
Wajen hana shi ɗin, domin idan aka yi amfani da wata hanya wacce babu hikima a cikinta, to sai ɗan adam ɗin ya ƙara lalacewa, ko kuma sai ya zama cewar abin ya kawo wata fitinar da tafi fitinar da ake tunanin wannan mutumin ya aikata ta ɗin ake so a canza shi. Shine kalmar ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kenan labudda sai an yi amfani da hikima, labudda kuma sai an yi amfani da wa'azi mai kyau. Shi kuma idan shugaba ne, sai ya amfani da damar da ta dace. Shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wasu da suka aikata wasu irin laifuffuka wanda laifin a ɓoye yake, kamar munafukai, kuma abin munafuncin nasu ya bayyana a fili, wanda za mu gabatar da bayanan nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sun aikata waɗannan laifuffukan kan nan ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, waɗannan ku bari ya Rasulullahi in sare wuyansu. Manzon Allah ya ce a'a, domin idan aka aikata haka zai iya jawo wata fitinar da tafi wannan abin yawa. Ya ce kada mutane su rinka hira su ce anna Muhammadan lamma a qabala yaqtulu ashabahu, cewa lokacin da manzon Allah ya dawo kuma garin Madina, yanzu ya dawo sahabbansa yake kashewa. To idan dan wannan munafikin ne shi kadai ka halaka shi, kuma ka hana dubannan mutane shiga musulunci saboda wannan aikin da kai, to kaga aikin alherinka kuma ya jawo aikin shari. To sai ya kasance mutum sai ya taka tsantsan. Kenan ba mujiradin hana zunubi ba, sai an duba wace hanya za a bi a hana ta. Kan nan kuma ba a barin mutum da zunubinsa, sai an yi ƙoƙari an canza shi ko an hana wannan ɗabi'a ta rashin kirki ta shafi wasu, shi ma karan kansa kuma a hana ya cutar da jama'a. Da haka akwai abubuwa da dama wanda ɗan adam dole sai ya bi su wajen ganin an kai gaci ɗin. To wa'annan kuma munafukai ne da kafarai. Allah tabaraka wa ta'ala yake mana bayani akan ya za a canza su. Shine Allah yake faɗa aya ta 73 daidai a cikin suratul Tauba, inda Allah yake cewa ya ayyuhan
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
To idan mutum ya duba a nan gurin zai gani kiran da aka yi na farko, Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka kira shi kadai. To za mu ce da ku wala Allah akwai takadiri muhazzaf ko kuma takadiri wanda yake mahzufin, wanda za mu kaddara amma babu shi a ciki. Shine kullil mu'minina, ka ce da mumunai, ko kuma a'a babu takadiri, manzan ake umarni, domin Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abun koyi kyakkyawa daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe umarnin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma umarni ne ga al'ummarsa, kamar da nake cewa ya ayyuhan nabi idza tallaqatumun nisa fa talliquhunna li iddatihinna, ko ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Wa'annan za ku duba maganganu ne wa'anda an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma umarnin da aka yi ba a cirewa kowa ba cikin wannan umarnin. Bi ma'ana kowane bil'adama ana buƙatar shi ma ya aikata haka. To wannan kenan abin a taƙaice. To a nan gurin Allah tabaraka wa ta'ala ya kira manzansa, sai Allah ya ce da wannan manzan jahidul kuffara wal munafiqina, ka yi gwagwarmaya, ka yi ƙoƙari, ka tabbatar ka yi jihadi da waɗanda suke kafirai da munafikai. Za mu yi bayani filla-filla a kai. Na farko, umarni aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama da ya yi ƙoƙari a matsayinsa na manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi jihadi ga waɗannan kafirai da kuma munafikai ɗin. Yawanci umarni wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake yi yakan taƙaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan umarnin, musamman duk umarnin da yake da alaƙa da wani ƙoƙari da mutum zai yi ya canza wani abu, to sai kaga an ware manzon Allah shi kaɗai an yi wa. Kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala yake ce da manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ya je ya jihadi, amma ce la tukallafu illa nafsaka, kai kaɗai aka kallafawa, wa haridul mu'minin.
Su kuma mumunai ka je ka kwaɗaitar da su, domin shi aikin alheri daga lokacin da kai tunanin sai na haɗu da wani zami, to aikin alherin ya lalace. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzansa farko da yin yaƙi, sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma kai kaɗai aka kallafawa kai yaƙin, sauran mutane kwaɗaitar da su za ka yi. Shi yasa a can Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci mumunai, ya ce su mumunai ya kamata, ya ce an taqumu lillahi masna wa thulatha wa ruba. Biman an taqumu lillahi masna wa furada, ya ce summa tatafakkaruna ko. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewar wato ya halatta, ya dace in za ku tsaya, ku tsaya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ku biyu biyu, wa furada, ko kuma ɗaiɗaikunku. Aya ta rikice mun ne domin akwai ayoyi da dama. Akwai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ce da mala'iku uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Lokacin da nake karatun wancan sai wannan kuma ta shigo min cikin kaina. Qur'ani ne yana da ban mamaki al'amarinsa. To amma wannan shine an taqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaruna. Allah Tabaraka wa Ta'ala umarnin da yawa bil adama ya tsaya wajen yi wa Allah bauta da kuma ƙoƙari na addini, masna su zama biyu biyu ko uku uku, ko abin da ake nufi cikin runduna ko kuma cikin wata tawaga, ku tare da yawa domin ku aikata aikin alheri. Idan da yawan ya gagara, wa furada, kai aikin kai kaɗai, sun mata tafakkaru, kan nan sai ku zo na ku yi tunani matsayinku na mutane. Ashe kenan idan al'umma ta ƙi yin abu, to kai ƙwaya ɗaya kai ma yin wannan abin ya zama wajibi a kanka. Ba ka cewa don wane bai ba, ni ma ba zan yi ba. Shi yasa a wannan bigiran Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, je ka kai yaƙi, amma la tukallafu illa nafsak, ka ji a zuciyarka kai kaɗai aka kallafawa, sauran mutane kwaɗaitar da su za ka yi. Allah ce wa haridul mu'minin. Shi yasa a wannan bigira Allah ya ce da shi jahidul kuffara, sai umarnin ya zama ana yin shi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tunda manzon Allah abun koyi ne gare mu, kuma Allah ne ya umarce mu da mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma duk wani abin da ka sani a duniya kada ka taɓa tunanin in ba wani abin ba zai yiwu ba. Duk wani aiki da kake ka sani na alheri, daga lokacin da ka ji ka ɗarso shi cikin zuciyarka, in za ka aikata, shari'a ta halatta ka nemi goyon bayan al'umma domin a tashi a yi aikin alheri. Idan sun ƙi, kai kai kaɗai, wala Allah wata ran za ka iya kaiwa gaci. Idan ka ce yanzu masallaci za ka gina, ko wata hanya za ka yi, ko kuma bohol za ka yi, wata al'umma tana neman ruwa amma ba ta da shi, kana son al'umma su taru domin a samar da wannan ruwan. Idan ka bi ta al'ummar ba za a iya tarawa ba, al'umma sun ƙi mara maka baya. Kai kuma wala Allah in ka buɗe asusu kana aje kwabo sisi, in aka kai wasu shekaru ko da zuwa 10 ne, sai ka tara ka tara abin da za ka yi wannan abin, sai ka yi shi kuma sai al'umma su amfana da shi ɗin. Idan ka ce al'umma kake jira, sai ya wayi gari kai ba kai ba, ɗaya kenan, al'umma ba su yi ba, biyu, kuma sai a wuce wannan shekaru 10 ba ka da kuɗin da ka ajiye a ƙasa, babu wannan aikin na ruwan da kake so ka samar, kan nan al'umma kuma sun ƙi aikata shi. Shi yasa abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake umartar mu shine duk inda muka tsinci kanmu a matsayin mu na al'umma, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa mu wani abin alheri da ka sani a duniya, ka ji kai kaɗai ne za ka aikata shi. Kai a matsayinka na mutum kai kaɗai za ka aikata shi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallama jahidul kuffar. Asalin ma'anar mujahada ƙoƙari ne, ba ana nufin ko ka samu kafire ka kashe su ba, ko kuma ka samu munafukai ka kashe su ba, kamar yadda wasu ke ƙoƙarin su canza ma'anonin na Alƙur'ani. Amma in muna bayani akan jihadi a nan gurin, shine ƙoƙarin yin daidai ne, domin jihadi ma'ana take da shi na nasiha. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addini gaba ɗaya ce nasiha ce. Suka ce ya Rasulullahi, nasihar gawa? Da yawa in al'umma sun ji an ce nasiha, za su ɗauka ka buɗe baki ka ce wane ka yi kaza ko ka bar kaza shine nasiha. Nasiha tana nufin ka yi abin da ya dace. Kenan addinin Musulunci yin abin da ya dace ne. Shi yasa sahabbai suka ce gawa, sai ce ga Allah. Kun ga ai baka yi wa Allah nasiha ka ce Allah ka bar kaza ko ka kai kaza.
Amma ka yi abin da ya dace ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ma ga manzansa, manzo ma'asumi ne, balle ka ce yayi zunubin da zaka masa nasiha ka ce ya bari. Amma yin daidai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa a'immatul muslimin, da shugabannin musulmai, ka zauna ka rayu da su akan abin da yake shine daidai a shari'a. Sannan kuma wa amatuhum, da kuma ɗaiɗaikun gama garinsu irin mu kenan, su ma ɗin ka yi rayuwa da su irin ta daidai. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan shine addini. Kenan abin da muke kira ga al'umma su sani shine addini shine yin abin da ya dace kuma yake shine daidai. To idan muna bayani akan jihadi a nan gurin, shine mutum ya biyo hanyar da ta dace wajen canza wani abin da yake iya zama illa ga al'umma. Wannan gurin zai iya ɗaukar mataki daban-daban. Na farko, matakin karan kanka. Shi yasa a matsayin karan kanka sai ka canza kanka ka zama mutumin kirki. Wannan shine mataki na farko. Dan mutumin banza baya iya canza mutumin banza, domin gabaki ɗayansu ruwan iri ɗaya ne suka sha. To na farko shine karan kanka. Na biyu kuma waɗanda za ka canza. Waɗannan dole ɗan adam sai ya dube su. Sannan kuma wajen canza bil'adama ɗin ana bin hanyoyi da dama. Ba ana nufin wai jihadi yaƙi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk mutumin da ya ga wani abin ƙi, to ya canza wannan abin ƙin da hannunsa. Fa illan yastadi fa bi lisanihi. Idan ya gagara ba za ka iya canza da hannunka ba, to ka canza da bakinka. Fa illan yastadi fa bi qalbihi. Idan canzawa da bakin ya gagara, to dan adam sai ya canza da zuciyarsa. Ya ce wa zalika adhaful imani. Wannan shine mafi rauni imani, wanda sai dai ya canza abu da zuciyarsa. To muna bayani akan jihadi, shine ƙoƙarin canza al'umma ta koma kan daidai ta hanyar bin matakin da ya dace, ba tare da an samar da wata fitina da tafi wannan abin da za a canza ba alheri ko kuma shari. Allah Ubangiji ya samu gani. Kenan a taƙaice matsayinmu na al'umma sai mu fahimta, lokacin da kaga ana aikata abin da bai dace ba, to a matsayinka na shugaba kana amfani da ƙarfi na mulki domin ka canza wannan abin, don shugaba baya nasiha. Amma idan kai malami ne, to kai kuma aikinka nasiha ne. Shi yasa malami zai ce da kai ka bar kaza, da Allah kada kai kaza. Wani kuma ba zai iya wa'azin ba, domin Allah Ubangiji bai bashi baki ba. Domin rashin baki ko rashin iya magana, in aka yi ƙoƙari sai an yi wa'azi, ana iya samar da illa. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Allah ya turo shi matsayinsa na manzo, ya faɗa Allah wata kalma, ya ce ya Ubangiji sharah li sadari wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ce Ubangiji na Allah, ka sauwaƙe mun zuciyata. Ba ka zama mai wa'azi sai ka zama kana da haƙuri. Idan kana da yawan fushi, in kai wa'azin ma ba za a fahimce ka ba. Kan nan wa yassir li amri, ya roƙi Allah ya sauwaƙa masa al'amuransa. Kan nan kuma wahalul uqdatan min lisani, wannan ƙullin da ke harshe na da kuma maganganun da nake faɗa wanda yake harɗewa, Allah Ubangiji ka warware shi. Domin idan ka zama baka iya magana ko magana ka ba a iya fahimtar ta, to wani lokacin in ka fito ka ce sai ka yi magana, sai ka tara abin da aka fahimta saɓanin abin da kake so a fahimta ne, to sai kuma a samu tashin hankali. To irin wannan a matsayinka na ɗan adam sai ka fahimci wane ne kai, ka iya yi wa wani bayani. Shi yasa za ka so mu wani ɗan adam ɗin baya iya magana da baki, amma zai iya rubutu, kuma sai rubutunsa ya zama ya yi tasiri. To a nan gurin idan bakin ya gagara, to sai a yi rubutu. Idan ka san ba ka da bayanan da za ka yi wa al'umma ka ɗora su a kan daidai saboda yanayin furucinka, to in ka ce lalle sai ka yi, to kuma illa kake kawo wa al'umma. Kan nan idan wayannan abubuwan suka gagara, Allah ya ce sai ka bari a zuciyarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji a zuciyarka kana kyamatar wannan abin. To wannan shine muke kira akan jihadi. Shi yasa aka zo da mutane guda biyu a nan gurin, akwai kafirai akwai kuma munafukai. Umarni aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar yayi jihadi ga kafirai da kuma munafukai din. Amma har manzon Allah ya bar duniya ba a taɓa ganin manzon Allah ya tada sojoji ba sun yi wani yunƙuri sun tafi yaƙar munafukai. Na ɗaya kenan. Ba a taɓa gani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ɗauki makami a kashe munafiki ba. Ba a taɓa samun wannan daga bakin manzon Allah ba ko cikin umarninsa.
Ko kuma wani abin da aka ga manzon Allah ya nuni akai ba a taɓa samu ba. Amma su ma duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala ce jahidul kuffara kuma wal munafiqina, kuma babu umarnin da aka yi wa manzon Allah face manzon Allah ya aikata. Ashe kenan dole mu gamsu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi su munafikai da ma'ana ta jihadi kamar da aka umarce shi da shi a wannan bigiran, ba da ma'ana na ya takobi ya yaƙe su ba. Su kuma game da kafirai su ma sunfi sunfi ne. Akwai kafirai na garuruwa da dama waɗanda garinsu da garin Madina suke yin yaƙi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa gani ya bi ɗaiɗaikun kafirai yana halaka su ba. Shi yasa duk abin da ka samu na yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da wasu al'ummu da suke kafirai, yaƙi ne aka yi tsakanin gari da gari. Shi yasa a cikin wannan surar da muka karanta, suratul Tauba, mun ji Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu. Duk da waɗanda aka umarta a yaƙe su, idan kuma mushriki a karan kansa ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya zo ɗaya daga cikin garuruwan mumunai ya taho a matsayinsa na mutum wanda ya yi hijira ko ya taho kasuwanci ko kuma ya zo garin saboda ya tsere da rayuwarsa, ya nemi a bashi kariya, aka ce wajibin al'umma musulmi ne su kare shi. Kenan manzon Allah bai yi yaƙi da ɗaiɗaikun waɗanda yake kafirai ba, har Allah ke cewa sun ma'abligu ma'amanau, har sai an kai shi inda za a aminta da shi ɗin. In Allah ya sa ya faɗi kalmar la ilaha illallah fa ni'ma, in bai faɗa ba wannan kariya ya zama wajibi a bashi. Kenan manzon Allah ba wai yana bin kafirai ɗaiɗaiku ba ne yana kashe su, amma garin Madina gari ne wanda yake mai zaman kansa, wanda yake da gwamnatinsa da kuma ƙasashe ƙarƙashinsa, wanda ake da tsari irin na mulki. Sauran garuruwan su ma garuruwa ne masu zaman kansu. Shi yasa waɗannan da ake faɗa kufarai wasu al'ummu ne waɗanda yake gari ne mai zaman kansa. Manzon Allah shi ma yana zaune a wani gari mai zaman kansa. To shi dai a yaƙi tsakanin gari da gari, wanda har gobe ina kallon ba a daina wannan ba. Za ka tara an ce da waccan ƙasa da wancan ƙasa akwai yaƙi tsakani. Wani lokacin yaƙin yakan zama sanadiyar iyaka ne, wani yaƙin kuma yakan zama sanadiyar warware wani alkawari ne na zaman lafiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Wannan shine abin da manzon Allah ya yi, amma manzon Allah bai bi ɗaiɗaikun mutane na kashe su ba. Shi yasa nake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi ya yaƙi wasu garuruwan daban waɗanda yake mutanen da suke garuruwan nan kafarai ne, amma akan wasu dalilai na yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, ba wai yaƙi tsakanin ɗan tawaye ko kuma wani mutum da ya ware ya kira kansa da wani suna ya ce dinga bin ɗaiɗaikun al'umma waɗanda yake kallon ba su haɗa addini da shi ba yana halaka su. Manzon Allah bai yi wannan ba sallallahu alaihi wasallama, bai kuma yi umarni da aikata haka ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nake faɗa muku ma'anar ta jihadi tana da wata ma'ana wacce yake mutum ya kamata ya fahimce ta, kamar yadda muka gabatar da bayani. To insha Allah tabaraka wa ta'ala muna fatan wannan zai kawo hankalin mutum ya fahimci me ake nufi da wannan ma'anar ta jihadi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafaran da wannan bayanin da muka yi, kan nan ya yaƙi su ma munafikai.